Shekaran jiya abubuwa sun faru cikin wannan sati ko? 'Yan ta'adda sun kama mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni. To, bayan duk dai abubuwan da ya daɗe ga hannunsu, kuma ƙarshe dai sun kashe shi. Ka gani? Laifin wane ne? Laifin hukuma ne. Wa adda haƙƙin ya ba 'yan ƙasa tsaro? Gwamnati. Ba fa ƙasa buɗe. Yanzu ka kalli kowane gwamna in zai fita, za ka ɗauka wurin yaƙi za ana, saboda jami'an tsaron da annan na kariya tai. Wai rayukan gwamna hin namu sun ka yi, gwamnoni, rayukan gwamnoni hin namu sun ka yi. Da an kai sun ka ba kawai tsaro, amma mu sun ka bar mu sake. Ana mana ɗauki ɗaiɗai. Sannan tun zamanin PDP, tun 2015, duk maƙaryacin da ya zo takara, da mi yaka ƙarya? Da tsaro. Na yi muku alƙawarin in an ka zaɓe ni zan ba da tsaro. A zaɓe shi kenan, ko tashin maganar ba a yi. Ga ƙasa nan sake, an bar 'yan ta'adda suna ta wa bayin Allah ta'addanci. To, tun ana wa talaka har abin ya kai ga masu gari. Dama kuma ai fitina kenan. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Can da ruba talaka ake ɗauka ba, ana musu ɗauki ɗai-ɗai. Yanzu akai ga manya. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Abu ya ɓaci. Sai dai ni jin daɗi na irin karramawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karrama Sarkin Gobir da ita. Domin wannan abin wallahi ba abin da ya ƙara mishi illa ɗaukaka da kwarjini. Mutane da yawa ba su san shi ba lokacin da yake raye, amma sababiyar wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, wallahi Allah ya ɗaga darajarsa. Daga ko'ina, ba wai Sokoto ko jihar Sokoto ba, ba wai Najeriya ba, har wajen Najeriya. Ko'ina kana jin irin yadda annan suna mai addu'o'i, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah shi mai kaza, Allah shi mai kaza. Su kuma waɗanda sun kai mai, waɗanda adda hannu, Allah shi musu kaza, Allah ya tsine musu albarka, Allah shi musu kaza, ya musu kaza. In bancin da wannan abin ya same shi, wallahi ba zai samu waɗannan jama'a ba. Amma sau biya wannan jarabawar da Allah ya kawo mai, sai ta zan ɗaukaka gare shi. Kaga dama al'amarin mumini kenan. Ka gani, musiba ce, amma kuma ta zama mai alheri. To muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, Allah ka sa ta zan kafara zunubansa gaba ɗaya. Zunubai ne manya da ƙanana, Allah ka gafarta mai. Allah ka yafe mishi zunubansa. Allah ka sadar da Sarkin Gobir na Sabon Birni da rahamarka. Allah muna roƙonka ka karɓe shi matsayin shahidi. Duk abin da ka tanadar ma shuhada, ya Allah, na garaɓasa, Allah ka tabbatar sai ga mai martaba Sarkin Gobir. Allah ka ba shi lada da karama ta shuhada. Sannan iyalin da ya bari, Allah ya ba su hankuri, an sa su cikin baƙin ciki ƙwarai kuma ƙwarai. Domin har mutanen da an nesa gare sun yi baƙin ciki, sun zubar da hawaye, to ina ga immediate family members ɗin shi? Kaga min babi aula. To muna yi musu addu'a, Allah ya ba su hankuri akan wannan jaraba. Su ɗauke ta jarabawa daga Allah. Kuma insha Allah jarabawa ta zan alkhairi. Don ga abin da ya samu nan shi dai. To muna roƙon Allah ya ba su hankuri. Allah ya jibinci al'amarinsu. Allah ya kula da su fiye da yadda shi Sarkin Gobir ke kula da su. Kada Allah ya wulakanta baya gare shi. Su kuma waɗanda sun kai, mun ba su da Allah. Duk inda musulmi yake na ƙwarai ya baƙin ciki wannan abu da ya faru. Duk inda musulmin ƙwarai yake, da Najeriya da ma wajen Najeriya, mun yi baƙin ciki. Don haka muna roƙon Allah, waɗanda sun ka aikatar da wannan aikin, Allah mu ba mu san su ba, amma kai ka san su. To Allah mun kawo ƙarar su gare ka. Allah ka san irin baƙin cikin da sun ka samu. Ka san mun zubar da hawaye Allah akan wannan abu da ya faru. Ya Allah ka tara duk baƙin cikin da mun kai ka maisuwa gare su. Allah duk inda bala'i yake, da na sama, da na ƙasa, da na gabas, da na yamma, da na kudu, da na arewa, Allah ka tara shi ka aza shi ga waɗannan azzaluman. Waɗanda sun kai wannan zaluncin, Allah kakka bar sakamako tsakaninmu da su har lahira. Tun nan duniya kai musu abin da za mu gamsu cewa ka hidda mana da haƙƙinmu. Allah ka saka mana a kansu. Allah ka tara su duk yawan su, ka tara su ka sauka musu da bala'i.
Allah ka sa ka su gama lafiya. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Dukiyar da sun ka amsa, sun amsa maƙudan kuɗaɗe kuma bayan wannan ta'addancin da sun ka yi. Allah ka sa dukiyar nan ta zama musu bala'i. Allah ka sa ba rabon su bace. Allah ka sa babu dogon ciyar tsakanin su da shi. Allah ka izo musu tasu mutuwa. Kuma in sun ka zo mutuwa, Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci da wulakanci. Allah ka kaskanta su nan duniya, ka kaskanta su gobe kiyama. Allah kada ka yi musu sauƙi. Kada ka rangwanta musu ya Allah. Kada ka yi musu nasiha. Allah ka haɗa su da sheri na duniya da na lahira. Allah ka kaskanta su. Allah ka wulaƙanta su. Ka kunyata su. Duk inda wani ɗan bindiga yake mai azabtar da mutane, Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka yi mana kariya daga sharrin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Muna miƙa ta'aziyar mu ga mutanen Sokoto da daular masarautar Gobir, sauran al'ummar musulmi na arewacin Najeriya da ma duk Najeriya baki ɗaya, bisa rashin da aka yi na mai martaba Sarkin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya rasa ransa a hannun 'yan ta'adda. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala sa mutuwarsa ta zama shahada gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa kurakuransa da laifuffukansa a sanadiyar wannan mutuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsa ranar gobe kiyama. Abinda ya bari kuma a bayansa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa su, ya kula masa da su. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da dukkan waɗanda suke cikin irin wannan yanayi, waɗanda suke hannun 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, Allah ya kuɓutar da su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana taimakonsa da ɗaukinsa. Babu wani abu da ya rage mana illa mu dukufa akan addu'a. Wannan musiba tana ta ƙara ta'azzara, kuma da alamun abin ya kuɓucewa wato su masu mulki, kamar wato sun haƙura, tunda yadda abubuwan suke ta ƙaruwa, maimakon a riƙa samun suna raguwa sai ƙaruwa suke. Babu shakka rashin tsaro yana gurgunta kowane irin abu ne a rayuwa. Ba abin da zai yiwu sai da tsaro. Duk wani abu da ka sani yana ginuwa ne akan tsaro. Hatta bautar Allah ba za ta samu ba yadda ake so idan aka zanto babu tsaro. Wannan karatun da muke yi, inda babu tsaro ba zai yiwu ba. Fita ka je masallaci babu tsaro ba zai yiwu ba. Ka kai wa ɗan uwanka ziyara, ka je harkar kasuwanci, ba abin da zai yiwu idan aka ce babu tsaro. Saboda haka tsaro yana gaba da komai. Tsare rayukan mutane da dukiyarsu da ba su aminci a cikin gidajensu da wuraren sana'arsu. Babu shakka wannan al'amari ne da ya kamata gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi su ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, a gabatar da shi akan komai. Yadda ake ta maganar yunwa yunwa, to wannan harkar tsaro ɗin ta fi ma harkar yunwa ɗin, saboda ita kanta tana iya sa a samu yunwa ɗin. Kuma kamar da kuka sani cewa da dama daga cikin sha'anin kasuwanci da harkar noma duk sun gurgunce a dalilin rashin tsaro. To kaga babu abin da zai hana a samu yunwa. Don haka dole ne mahukunta su tashi tsaye su ga yadda za su shawo kan wannan matsala da duk hanyar da ta kamata. Waɗanda za a iya jawo su, tattauna da su, su aje makamansu, su dawo su ci gaba da rayuwa cikin al'umma, a yi hakan. Waɗanda kuma ba za su yi ba, gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Amma zura ido a kan wannan rayuwa ta tafiya a kan wannan, babu shakka rushewar mu ce ta zo. Ba ma fatan kuma haka ta kasance. Ci gaba da addu'a, Ubangiji ya kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato.
Amin.
Sannan muna miƙa ta'aziyya ga ɗan uwa Nura Adam mai kyamara, wato Malam Nura da muke tare da shi a nan. Allah ya wa mahaifinsa rasuwa ranar Juma'a da ta gabata. Haka nan akwai Ɗan uwa Gwani Malam Shafi'u Salisu, limami ne a masallacin Abdurrahman ibn Auf, Ƙofar Wambai, shi ma Allah ya masa rasuwa makon da ya gabata, a mako 2 da suka gabata. Akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan uwa masu taimakawa da'awa, Alhaji Ɗanladi Ƙofar Nasarawa, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa wadda take a Maiduguri, kuma muna musata a cikin addu'a. Haka nan akwai mahaifiyar Malam Kabiru Gidan Makera nan Ɗorayi, da ma Allah ya mata rasuwa Litinin da ta gabata. Haka nan akwai mahaifiyar Barista Ashiru Mai Zare, da ma Allah ya mata.